Shehu Bala Ɗayan Gurasa a cikin ci gaban labaran.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya bayyana jin daɗinsa da halin ɗa'a da ƙwazo da ɗaliban suka nuna a yayin da suke karatunsu a ƙasashen waje daban-daban.
Wannan matasa, muna addu'a Allah ya muku albarka. Dukkanin kuɗin da muka kashe da wahalhalun da muka yi na ziyartar da har haɗarurruka da aka ɗauka da duk abubuwan da muka yi, muna ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ba wanda aka koro a kan yayin shaye-shaye ko yayin wani laifi, babu wani wanda ya je ya faɗi jarrabawarsa, babu wani wanda ya yi wani abu wanda ya ba mu kunya. Saboda haka muna addu'a Allah ya sa kuma in kun shiga cikin waɗannan aikace-aikace ku zama wakilanmu, ku zama mutane masu daraja.
Haka kuma tsohon gwamnan na Kano ya yi kira ga sabbin jami'o'i da gwamnatin tarayya ta ba su lasisin gudanar da ayyukansu a baya-bayan nan da su amfani da wannan daman domin ɗaukar ɗaliban ayyuka a makarantun nasu.
Kamar da kuka sani, kwanan nan gwamnatin tarayya ta kafa jami'o'i 20 sababbi. Kafin ta kafa su, babu wata jami'a da take da malami ko ɗaya. To kaga yanzu an ce ga wuta ga masara. Ba na jin akwai wata jami'a da ta fitar da masu masters domin irin yanayi na yajin aiki da manyan makarantunmu ko jami'o'inmu suka yi a wannan tsakani. Saboda haka mun gode wa Allah, muna fatan ma'aikata ko kuma masu ɗaukan ma'aikata za su yi amfani da wannan dama, da wanda suke nan da ma wanda ba su zo ba. Wanda dukkanin wannan tsari Allah ya kawo mu lokaci na yanar gizo, wanda da yawa za a yi magana da ku, ku yi magana da mu domin ɗaukar waɗannan ma'aikata.
Da yake ƙarin haske bayan kammala shirin, ɗaya daga cikin jami'an da suka kula da harkokin ɗaliban, Dr. Yusuf Kofan Mata, ya bayyana cewa tuni ɗalibai 13 suka samu guraben ayyuka a makarantun da suka yi aiki daban-daban.
Wannan mutane 370 mutane ne mutanen Kano daga waje daban-daban. Duk kusan kowace ƙaramar hukuma ta Kano da wakilanta a cikin wannan tafiya ta haɗa da kuma kowa da kowa. Muka zo muka ce duk mai so ya zo ya nema, kuma duk wanda ya nema mun bashi. To alhamdulillah, a gaskiya wannan rana rana ce ta farin ciki, domin fa biki muke yi na murnar cewa abin da aka je nema an samu an dawo. Ma'ana mun kai su da digiri na ɗaya, sun yi digiri na biyu sun dawo. Nan da kake ganin su, dukkanin su masu masters ne, masu daraja ne. Kuma in Allah ya yarda, tun daga can ƙasashen wajen wasu suka fara samun aiki, sannan wasu kuma suna samu a Najeriya, wasu ma da aikin suka tafi suka je. Kaga yanzu za su daɗa zama star. Inda kana da star ɗaya, yanzu star biyu zaka koma. A zuwa yanzu gabaki ɗaya daga fara wannan abu zuwa yau, to mun samu aiki ya kai wajen mutum kusan 60, domin a yau ma an samu wajen mutum 20.
Wasu daga cikin ɗaliban sun bayyana jin daɗin su tare da yin alkawarin kasancewa jakadu na gari a duk inda suka tsinci kansu.
Insha Allahu za mu ba da gudunmawa fiye da yadda ake zato, insha Allahu.
Ina mai matuƙar farin ciki, kuma kamar yadda Malam Ibrahim Khalil ya faɗa lokacin da yake bayanin shi akan cewa mu fi mai girma jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ko kuma a mafi karanci mu zama kamar sa. To za mu yi ƙoƙari mu zamto kamar shi insha Allah, ko mafi shi.
Rahoton kenan da Musbahu Bala Cidiyar Ɗan Gurasa.